Mun yi training ɗinku.
Ba mu da tsoro.
Alhamdulillah.
Wallahi da nake bin su, malam, sun tafi la'adda. Su kansu za su ce wannan wani irin ustaz mai taurin kai ne. Su kansu abun ya ba su mamaki yadda nake bin su.
Ga adda kuma.
Ina bin su suna fella adda, ina bin su. Wallahi tallahi su kansu na san sai da suka ji mamakin kai, wannan wani irin ustaz ne shi.
To amma
Sharan Abuja mu muka tada bom. Ba zan ce wani anguwa.
Où est la ville, la ville sans morale? Nous sommes ceux qui avons fait exploser la bombe dans la salle Abuja. À Kano, nous sommes ceux qui avons fait exploser la bombe. À Plateau, nous sommes ceux qui avons fait exploser la bombe.
Muka tada bom. Adam Oshiomhole, kace wuta ya tashi ko? Ni na tayar.
Adams Oshiomhole, la bombe a explosé à Lagos. J'ai ordonné au poseur de bombes qui est allé et l'a fait exploser. Vous avez dit que c'était un incendie, et bien si vous cachez cela aux gens, vous ne pourrez pas le cacher à Allah.
Wuta ya tashi, ai in ka boye baka boye wa Allah ba.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب.
‘Yan uwa, kamar yadda muke gaya muku, Idris Abdulaziz ɗan ta'adda ne, kuma ya koyar da ta'addanci, kuma yana koyar da ɗalibai, yana koya ma ɗalibansa ta'addanci, ma'ana tanadan makami, musamman a tanadin makamin ba don ma Kiristoci ko arna ba, saboda musulmai. To wannan kuna ganin kaman wasa ne. Shi Idris Abdulaziz ba wai burin shi fa ya tanadi makami ma wai ya yaƙa Kiristoci ba, har musulmai 'yan uwan shi, misali 'yan ɗariƙa, 'yan Shi'a, in zai samu dama Idris Abdulaziz wallahi zai yaƙe su, zai kashe su. Duk da Manzo Allah ya nuna haramcin faɗa da musulmi ko yaƙan musulmi ko zubar da jinin musulmi, amma shi Idris Abdulaziz wallahi ina mai tabbatar muku zai iya yaƙan ɗan ɗariƙa, zai iya yaƙan ɗan Shi'a, zai iya sa wuƙa ya yanka su, saboda zuciyar Idris Abdulaziz a ƙeƙashe take. Saboda zuciyar Idris Abdulaziz a ƙeƙashe take. Kun je gani da idanuwarku yadda gashi a masallaci ga mai jan bakin shi, yadda yake cewa yayi sun yi training ɗinsu akan su yaƙi al'umma, su yaƙi musulmi, kuma su yaƙa duk wani wanda bai da aƙida irin tasu, kuma su yaƙa Kiristoci. Duk da su Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu sharaɗi na mu'amala da Yahudu da Nasara. Allah yana cewa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yuwaddi ilayka wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yuwaddi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Ba ma kowane ba Yahudi ake yaƙa ba, ba kowane ba Nasari ake yaƙa ba. Akwai ahluz zummati, alƙawari, kafiran alƙawari, wanda Allah yake gaya mana lakum dinukum waliya din, ku riƙe addinin ku mu riƙe namu. Su ne Yahudu da Nasara. To amma shi Idris Abdulaziz bayan yana da hadafi, target akan ya yaƙi kafirai, sannan kuma yana da target akan ya yaƙi ainihin musulmai. Wannan yaƙi da kaga yadda Idris Abdulaziz yake yawo da makami, wallahi ba yana yawo da makami wai don saboda ma Kiristoci ko arna bane, a'a, saboda ƴan uwan shi musulmai ƴan ɗariƙa. Duk yadda zai samu dama ya sa makami ya hallakar da su ya kuma kashe su. Duk da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan zubar da jinin musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la iraqatu dami imri'in muslimin ahwanu inda Allahi min zawali dunya wa ma fiha. Wallahi da a zubar da jinin musulmi kwara ɗaya, ya ce wallahi gara duniya da abin da ke cikin duniya ya ainihin gushe. Jinin mumini ɗaya ya fi duniya da abin da, amma Idris a wurinsa ya yi ma ɗalibansa training kamar yadda ya yi faɗa da bakin shi, kun gani. Wanda kuma wannan koyarwar na a yi wa almajirai training, mun sani ko a nan garinmu na Kaduna, Salafawa su ne suke yi ma ɗalibansu training domin yaƙan al'umma. Mun gani a nan garin Kaduna, wallahi Salafawa sun fito sun bi 'yan Shi'a gida-gida suna kashewa. Ya faru a nan garin Kaduna, ya faru, ba wai abin da aka yi a Zaria wanda sojojin Najeriya suka yi ba, a'a, nan Tudun Wada Kinkinau akwai lokacin da Salafawa suka fito suna bin 'yan Shi'a har gida, wallahi azim mu mun gani, kuma Salafawa ne almajirin Ibn Taymiyya. To kashe mutane da kashe musulmai da kuka ga irin su Idris Abdulaziz suna yi, wallahi sun koyo ne daga wurin malamin su Ibn Taymiyya. Farkon wanda ya kafa wannan ta'addancin shine Ibn Taymiyya. Za ku ga Shekau, ɗalibin Muhammadu Yusuf, idan yayi niyyar yin ta'addanci zai kashe mutane, bai kafa hujja da kowane irin littafi sai littafin Ibn Taymiyya. Za ka ji ya ce kama ƙala Shekul Islam Ibn Taymiyya, sai ya yanka mutum ko ya kashe mutum. To addini na su Ibn Taymiyya daman tun fil azal addini ne na Yahudanci, addini ne na Yahudawa, wallahi ba addinin Musulunci ba ne. In kuka lura da yawa Ni ban iya, bana kiran, in zan yi bayani akan Wahabiyawa bana cewa 'yan Izala, domin akwai 'yan Izala a cikinsu akwai mutanen kirki, akwai kuma Wahabiyawa. To duk wanda yake da aƙidan Wahabiyanci, wallahi musuluncin shi abin bincikawa ne, amma akan iya samun 'yan Izalu musulmai masu son manzon Allah. Ko shekaran jiya akwai wani ɗan Izala ya kira ni daga Maiduguri, ya ce min shi mahaifin shi ma babba ne a cikin Izala, amma ya ga alamun ni Mai Ɓarota ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka shi ɗan Izala ne amma yana so na. To ban da matsala da 'yan Izalu, domin ɗan Izala wanda ya tsaya a Izala kawai ba za ka same shi da aƙida ainihin ta guba irin ta kafircin su Ibn Taymiyyah ba. Amma ba Wahabi, shi sa za ku ga ban cika cewa Izala Izala ba. Ba mun ce dukkan su ba ne suka aka taru aka zama ɗaya. A'a, a cikin 'yan Izala akwai mutanen kirki. Amma duk mutumin da ya zama ba Wahabi, to wallahi addinin shi daban, addinin manzon Allah daban. Domin Ibn Taymiyyah sun mai da shi Allahn su, Ibn Taymiyyah sun mai da shi annabin su. Domin idan sun shiga cikin damuwa, maimakon su kira Allah, Wahabiyawa Ibn Taymiyyah suke kira. Wa fil jadabi nastasqil gamama bi wajhihi wa nusbihu fi raudi kanadaihi muskabi. Suka ce idan suka shiga cikin rashin abinci ko rashin ruwa, maimakon su kira Allah, suka ce wallahi suna yin tawassali ne da fuskan Ibn Taymiyyah. Wannan kuma Abdulhadi ya kawo a cikin Al-Uqud Durriya. Saboda haka Ibn Taymiyyah shine Allahn ku, Wahabiyawa shine annabin ku. To shi wannan Ibn Taymiyyah fa shine farkon ɗan ta'adda. Kuma wallahi ka duba tun daga kan 'yan Ikhwan zuwa kan su Jundullahi ne ko menene, irin su 'yan ISWAP ɗin nan, irin su 'yan Boko Haramun, hatta Fulanin nan da suke aiki a daji, wala da fatawan Ibn Taymiyyah suke amfani. Kashe mutum a wurinsu ba komai ba ne. Domin shi kanshi Ibn Taymiyyah da kanshi ga littafin shi a Majmu'ul Fatawa. Ai gashi kun gan shi ne ras a bayana. Majmu'ul Fatawa gashi. To ga littafin shi, ga mujalladi ɗaya wanda ya faɗa da bakinsa cewa ya kashe rai, ya kashe musulmai. Ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, ka duba mujalladi na 14. A mujalladi na 14, shafi na 270, zaka ji inda yake cewa wa qad qatala sayfu shar'i man qatala. Haƙiƙa takobin shari'a ya kashe wanda ya kashe. Wayannan falsafanci ne Ibn Taymiyyah zai yi. Duk da a gaba zai faɗa da kanshi shi ne ya kisan da shi da almajiransa. Min ha'ula'i, daga cikin wa'annan mutanen, sai ya ce misul shaksil lazi qatalnahu, kamar misalin mutumin da muka kashe shi. Kaji Ibn Taymiyyah shi ya koyar da kisan kai. Misul shaksil lazi qatalnahu, misalin mutumin da muka kashe shi kamsa ashara sana, shekara 15 da ta wuce. Ibn Taymiyyah shi ya koyar da ta'addanci. Saboda haka idan kuka je Idi Dutsen Tanshi yana cewa ya ma ɗaliban shi training na kashe mutane, to shi ma su Ibn Taymiyyah su suka yi mai training na kashe mutane. Saboda haka wannan addinin Wahabiyanci wallahi ba addinin manzon Allah ba ne. Idris, ka tuba. Idris Abdul Aziz, ka zo ka tuba. Wallahi ko kokonto ba zan yi ba Idris, idan babanka ba ɗan ɗariƙa ba ne, to kakanka ɗan ɗariƙa ne. Eh, kuma ƴan ɗariƙun nan ana ganin inda suke mutuwa suna cikawa da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Kafiri ko ba zai cika da wannan kalmar ba, wallahi ba zai cika ba, wallahi alazim. Mahaifiyanmu nan wazifa, lazimi, zikirin juma'a baya wuce ta, amma sanda za ta yi wafati, billahi lazi la ilaha illallah, mun zo gabanta tana cikin wani yanayi, ta ce ku kwantar da hankalinku, ni na ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi ya gaya min rasuwa ta ba yanzu ba ne, zan kai kamar nan da wata 3 zan yi jinya, kuma ya gaya min cewa ba zan rasu ba sai ranan Alhamis ko ranan Juma'a. Wallahi duk ran da Laraba ya zo hankalin mu a tashe yake, saboda mun san waliyi ya ce wallahi mahaifiyarmu, wallahi alazim. Duk ran da Laraba ya zo hankalin mu tashi yake, kuma wallahi sai da ta jinyan kusan wata 3, sannan kuma mahaifiyar mu ta rasu ƙarfe 6:30 na safe ranar Alhamis. Kaga magana ya tabbata, ta ce ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki ya gaya mata. To saboda haka idan iyayen mu kafirai ne ba za su ga annabi ba, kuma in iyayen mu in ɗariƙan nan tamu ta ƙarya ce, ba za mu cika da kalmar la ilaha illallah ba. Idris Abdul Aziz, ka zo ka tuba, ka zo ka bi addinin kakanninka, ka zo ka bi addinin iyayenka. Na san dai in babanka ba wahabiya ne, wallahi ba zai yiwu mamakka a ce ba mamakka ba wahabiya ba ce. In mamakka ba wahabiya ce, ba zai ce babanta ba wahabiya ba ne. In kakanka ba wahabi ne, ba zai yiwu a ce shi kuma kakan kakanka ba wahabi ne. Wallahi dole sai an samu sufaye. To ina tambayan ka, idan har a cikin ƴan uwanka akwai ƴan ɗariƙu sun mutu, menene makomarsu? To saboda haka lallai ta'addanci wallahi Ibn Taymiyyah ya koyar da shi. Saboda haka ka zo ka tuba Idris, ka tuba, Mai Ɓaro tana kiranka, ka zo ka tuba, ka zo aka bi addinin Allah. Ku bar addinin Ibn Taymiyyah, ku bar bautan Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ba Allah ba ne, amma kun ɗauke shi matsayin annabinku da kai da mai gemu a makogoro.
Kun ɗauke shi matsayin annabin ku, kun ɗauke shi matsayin Allahnku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.